Ga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari
ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar amini na ba.
Kira ni da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Ahmad.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai na ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kan shi, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da shi. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban buri na ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban buri na kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta min yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran ₦3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Mai Nasara. Mai Nasara.
Mai Nasara, Mai Nasara, Mai Nasara.
Wa alaikum salam.
Na zo za mu ɗan yi magana.
Har yanzu baka ɗau haske ba ko? Ni ne nake da lokacin da zan gaya maka ina so ka yi magana da ni. Ba kai ne kake da lokacin da zaka ce za ka yi magana da ni ba. Ko mai gidanka commissioner of police sai na bashi lokaci da zai magana da ni sannan yake magana da ni. Balle kai ƙaramin ɗan sanda.
Mai gida, waye wannan kuma?
Kai ya kamata tambaya waye kai.
Kar ka tona.
Me za ka yi?
Ka yi biyayya.
Idan biyayya kake so, ka yi kiwon karnuka ko ka je ka nemi karuwai ka yi ado da su idan har biyayya kake buƙata. Sannan ka sani, ni jami'i ne, jami'i mai gaskiya kuma mai kishin ƙasansa. Saboda na tsaya akan turba ta gaskiya, kuma ina da yaƙinin ba zan faɗi ba. Amma ba wai shashasha irin su ce za su mun barazana ba. Na wuce nan.
To ina son ka sani, ni ɗan tsito a tsabibi ne, ni ɗan tsito bala'i ne. Ina son ka sani, ni ɗan tsito ina kiwo ne na abin da ya kamata su je su samu wuri su ji daɗin su sha sanyi kaman alade, ba kaman irin wanda za ka je ka kulle su ka bar su a wulaƙance ba.
To ina mai tabbatar ma akwai wanda suka fi ka hatsabibanci ire-irenka, mun gan su sun fi miliyan ko mun ga bayan su mu jami'an tsaro. Mu muke ganin bayan ku kuma mu ne muke maganin ku kuma har gobe za mu yi magani.
Kai! Ba kun zo filin ƙwallo ba ne. Nan fada ta ce kuma duniya ta ce. Karin sake ji ɗaya daga cikin ku ya ƙara cewa tak. Ba wuri.
Magani idan tusa tana kuwa wuta kowace rami guda kuma
Oh, Mai Nasara. Oh, ah, ah, eh, eh. Mai Nasara, Mai Nasara, Mai Nasara. Komai za ka yi kai dan Allah, domin cin amana akwai matsala.
Haba dan Allah. Gaskiya na gaji. Enough is enough. Haba, wannan irin abu ne Jafar. Ni a tunanina idan muka bar wancan garin muka dawo wannan garin zan samu lokacinka. Ashe gwara zaman mu a can kenan? Gaskiya na gaji. Dole ya shiga cikin wannan al'amarin. Daidai da abinci baka tsayawa ka ci? Na fa fuskanci muna zama da kai baka yin awa ɗaya sai an kira ka a waya ka fita. Haba Jafar, gaskiya na gaji.
Ba za ki gane ba ne Salima. Ba wai na muhimmantar da aikina akan ki ba ne. Ina da buƙatar lokaci. Ki ƙara min lokaci.
Muna zama sai dai an kira ka. Kai, gaskiya, gaskiya, gaskiya na gaji. Dole ya shiga cikin wannan al'amarin. Ni na gaji. Gaskiya.
Mai Nasara, Mai Nasara, Mai Nasara. Mai Nasara.
Wani zai maka kyauta ba dan Allah yake ba, kuma shi attajiri ne, mutunci bai sani ba. Mai ɗaurai kan mutane har yau bai shari'a ba. Wani ko kuɗin jini ne har yau yana kashewa. A'a. Mai nasara, nasara, mai nasara. Mai nasara, nasara, mai nasara.
Sani da hutawa.
Da fatan ni zan karɓi bakuncin ki ba gwamnati ba.
A'a, ba gwamnati ba ne. Ka san na koma ƙarƙashin ka mai gida. Na zo ne ka faɗa mun menene ƙarfin arzikinka.
Ki rubuta ko nawa kike so a cek ɗin nan na baki.
Ba na buƙatan ko sisi daga gare ka.
Ta. Ya, ki rubuta ko miliyan 1000 ne. Na baki kyauta. Saboda ba na wasa da dama ko mun ƙanƙantarta, idan ta zo ba na bari ta kubuce. Wannan shine tasiri da kuma sirrin ƙarfin arziki na. Yana da kyau ka yi amfani da dama a duk lokacin da ta same ka. Don ko bature ce opportunity come but once. Ɗayan nan in ta wuce ta wuce kenan. Gwaska Alasan. Ku kai ta Confidence Hotel.
Okay, an gama.
Ku je ta shakata.
An gama.
Za ki tafiya.
Oh, oh, mai nasara. Oh, oh. Ah, ah. Eh, eh. Mai nasara, mai nasara, mai nasara. Komai za ka yi kai dan Allah. Domin cin amana akwai matsala. Ka sani ko da yaushe akwai Allah. Ka sani ko da yaushe akwai mutuwa. Ke mai nasara, nasara, nasara. In kai nasara yau, gobe ga wani keke. Oh, oh. Ah, ah. Mai nasara, mai nasara. Oh, oh. Ah, ah. Eh, eh. Mai nasara, nasara, mai nasara. Mai nasara, nasara, mai nasara. Cin amana game da zamba ba za ya zama wasu ba. Ka kashe wancan da wannan ba za ya zama halal ba.
Na ji daɗi kuma na gode da irin zumuncin da ya ƙullu tsakanina da kai. Sannan kuma da wannan daman ne nake so na shigar da buƙata. Tunda Zinatu ba ta raye, zai hana da maye gurbinta.
Alhamdulillah. A'a. Wai Hafsa, me yasa tunaninmu sau tarin lokuta sukan zama ɗaya ne? Jiya jiya fa muka yi magana da Mustapha. Yake faɗa mani cewa me zai sa ba zan tunkare ki ba. Kawai na faɗa miki kai tsaye. Kin ga ashe
Tunaninmu ɗaya, sai gashi nan yanzu kin furta da kanki. Gaskiya Hafsa, abin da nake so in faɗa miki shine dole ne na gode miki sakamakon irin jajircewa da gwagwarmaya da kika yi da rayuwata. Ina cikin wani garari, ina yawo a jeji, ina rayuwa da birrai, zakuna, menene. Ke ce kika ceto rayuwata daga wannan ƙangin. Kika kawo ni gari ina rayuwa kamar yadda ya dace. Kin ga ke kuma yanzu mahaifiyarki ba ta raye, mahaifinki baya raye, kina rayuwa ne cikin kaɗaici. Kin ga ai sai mu zo kawai mu zauna tare, sai mu rayu tare. Na kuɓuta kenan daga zaman kaɗaici, hukuba ta kuma irin halin da nake tsintar kaina a ciki. Kin gane ko? Tunda Malam Liman shine waliyinki, me zai hana na tura magabata na cikin gaggawa kawai a abin na wuce? Yawwa, ai shikenan.
Gaskiya na ji daɗi da amincewarka.
Wallahi na san Mustapha zai farin ciki da wannan labarin.
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Da ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Ban taɓa tunanin kai maci amana ba ne ba. A zaman da muka yi da kai, baka taɓa nuna min halinka ba, sai da ka bari na yadda da kai ka kai ni cikin kasuwa, zaka kunce min zani? Me nake kallo wannan? What is all this? Who is she?
Kar ki ƙara kuskuren furta irin wannan magana. Domin idan kika sake zai kawo mummunan matsala tsakanina da ke. Wanda hakan zai haifar da rabuwar aure na da ke. Ba na son zargi.
Ai kai maci amana ne. Baka san kai maci amana ba ne? Ai yanzu muka fara. ESP Jafar Girgiri.
What? ESP Jafar Girgiri?
Mai nasara, mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Ranka, mun zo neman taimako ne. Masallacin unguwar musamman shi ya ɓaɓare gaba ɗaya ranka daɗe. Ba taburme ba bututun sallah. Shi yasa limamin unguwar ya ce zo a wakilce shi, a taimake mu, taimake mu, gyara mana shi.
Kuma ana ga a duk faɗin birnin nan ba wanda zai iya taimakawa sai ni ko?
Sai kai.
To ba zan iya taimakawa ba. Dan ɗauki kuɗi nan baku, gara in buɗe gidan karuwai ko kuma in buɗe gidan giya a sha giya a ji daɗi a yi tatil. Kana ji?
Mai gida, daga taimakawa irin wayannan su gyara masallatai,
Gwara ka buɗe mana gidan gala. Kolin 'yan mata mu kawai mu gida. Kama lafiya.
Kai ka ji gaja. Mai gida, da ka taimaka musu a gyara masallaci, ba gwara ka buɗe mana gidan caca ba? Mun san cewar mu ma akwai percentage ɗin da zai ke shigo mana, ko ya ne, mai gida?
Da kyau. Baby girl. Da kyau. Tashi ka bar mu.
Irin wayannan ne masu cewa za su gyara masallaci bayan kansu suke gyarawa. Yawa na ce mai gida, ya maganan zuwan mu Dubai nan ne? Ko ya kace waska?
Gaskiya ne. Ya kamata a ce mun je Dubai ɗin nan saboda ni ma akwai wata kaza ta da na bari a can. Ko ya ne, mai gida?
Na fahimci har yanzu da tsohon talaucinki bai bar ki ba. Saboda shi ɗan jarida ba wani albashi ke da shi ba. Amma da kika shiga duniyar mu, gashi kin yi fresh, kin yi kyau, kin yi tsaf tsaf. Har yanzu in kika fita rasa angonku, samari in sun ganki ba ƙaramin birge su kike ba. Saboda kin yi bulbul. To za mu je Dubai.
To me kuma na wani dawo da abin da ya wuce?
Ai dole ne in faɗa. Saboda haka a kawo mana giya mu sha. Za mu je mu huta, mu ji daɗi. Ya kamata yanzu ku je ku kawo mana giya da barasa. Mu sha mu ji daɗi, mu yi tatil.
Ya mai gida, Gama lafiya.
An gama.
Za mu yi ihu a nan, amma sai an ji a ko'ina.
Mai ɗaurai kan mutane har yau bai shari'a ba.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Ya haƙuri, na ci miki lokaci ko?
Ba zuwa lokacin da ya kamata.
Na amsa gayyata ki.
Ga wannan kundin na masu aikata laifukan wannan gari namu ne.
Na gode.
Ka je ka karanta. Bayan kwana 2 za mu haɗu. Ni 'yar jarida ce, na kira ka a waya. Bayan kwana 2 za mu haɗu.
Na gode da gudunmawanki.
Na barka lafiya.
Lallai na ba da irin wannan namijin ƙoƙari naka na ceton rai. Wannan ceto da ka ceci matan da ‘yarta ba ƙaramin daɗi na ji ba. Kuma na samu cikakken yaƙinin cewa na bar alheri ko bayan ba raina za ka iya riƙe bayana.
Abba,
Na'am.
Na ginu ne bisa turban taimako da agajin rayuka da kake wa al'umma, musamman al'ummarmu. Kuma ina ji a cikin zuciyata cewa da hakan zan ginu har bayan rayuwata.
Gaskiya ne. A baya ina da ɗan shakkan mallaka maka asirai, amma da wannan al'amari da ya gudana na ga ka cancanci cewa mallaka maka waɗannan sirrika da suke burgamina. Tunda dama ƙuruciya nake tunanin kar in baka sirrikan ka zo kai wani abu da za a samu damuwa. Amma yanzu na ga ya dace kuma hankalinka ya kai mallaka maka duk sirrikan da suke cikin burgamun nan nawa. Saboda haka ina son ka tara hankalinka guri guda, ka samu cikakkiyar nutsuwa a yanzu, ka kuma rufe idonka. Mata'u.
Mabutu, sama ɗib, ƙasa ɗib. Ya na bakin rafi, ya na cikin kududdufi, ya ɗan tsatsumbi, ya mai burgami, ya na arewa da kudu, ya na bakin kogi, ya na cikin kududdufi, ga mu gare ku. Eh, duk taimakon da kuke mun kuke bani dare da rana safiya su koma jikin wannan ɗanawa. Yadda kuka taimake ni na rayu cikin tsarinku da kulawarku, ku ba shi duk su koma jikinsu. Na'am, na gode. Sauka lafiya, sauka lafiya, sauka lafiya. Godiya nake sarki lafiya. Na gode. A sauka lafiya, sauka lafiya. Kana iya buɗe idonka.
Daga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar amini na ba.
Da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakonci lahira. Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. Wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ka san ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mini wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai ina ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kanki, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin idan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban burina ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma tana huta. Babban burina kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta min yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira 3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban son ka, kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Mai Nasara.
Mai nasara, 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 mai nasara,